Amma wannan zan gaya maka abubuwan da ya kamata ka yi ne idan hakan ta faru. Na ɗaya shi ne, za ka bari sai gari ya waye. Yanda idan ka fuskance ta ba za ta ce a lokacin wannan abun still kake nema ba. Ba da sigan neman wannan ba, za ka zaunar da ita, ku yi magana na fahimta. Jiya na zo miki da buƙata na, ban ji daɗin yadda kika yi min ba. Ko zan iya sanin dalili? Me ya faru, laifin me na yi miki? Da taushin murya, ba da faɗa ba. Za ta gaya maka. Ƙila a lokacin ma wani nadama ya saukan mata, ta baka haƙuri, don Allah ka yafe min. Wallahi gajiya na yi. A'a, kawai na ji ba na ra'ayi ne, amma ka yi haƙuri. Ku yi magana na fahimta, ka fahimci matarka ta fahimce ka. Idan ba ku fahimci juna ba, to duk duniya ba wanda zai fahimce ku. Abu na biyu da za ka yi, ka ganar da ita mahimmancin kasancewa da juna tare. Idan na ce maka ka ganar da ita mahimmancin kasancewa da juna tare, ina nufin ka gaya mata, ka kawo mata misalai. Yanzu hana nin nan da kika yi, idan na faɗa wani hali na rashin lafiya ko a'a na kasa jurewa, na je na nemi mata, ya za ki yi idan na ɗauko mana ciwo? Kaza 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 kaza. Duk da dai ba wai ina nufin kin san ko me zai faru ba zan taɓa iya neman mata a waje ba. Amma akwai mazan da hakan yake iya haifar da haka. Ki fahimce ni, ki gyara, mu zauna lafiya. Saboda haka in kika ci gaba da yin shi, za mu iya samun matsalan da zai kaza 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 kaza. Ka ganar da ita mahimmancin wannan abun, yin shi a lokacin da aka buƙace shi. Abu na uku, wanda shi ne na ƙarshe a iya ɗan binciken da na yi, shi ne ka ba ta zaɓin lokaci. Idan na ce ka ba ta zaɓin lokaci, ina nufin ku tattauna. A'a, bayan kwana nawa kike so? A'a, a farkon dare ne, a ƙarshen dare ne, a'a bayan sallan asuba ne. Ku tattauna, ku fahimci juna. Ka ba ta zaɓin lokaci. Wanda idan ka ba ta zaɓin lokacin nan, ba fa za ka zo a lokacin nan ta ce maka a'a ba, saboda ita ta zaɓa. Ita ta zaɓa, ba ta da yanda za ta yi ta ce maka a'a. Wannan shi ne. Ina ƙasa-ƙasa da murya ne saboda wannan babban magana ne. Kuma ba magana ba ne da zan so wani maƙocina ya ji ina tattaunawa a kai. Kawai na ga yana da mahimmanci ne in yi magana a kan haka. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da ni a wannan bidiyo. Sunana Fatima Jibrin, ina fatan mu tara a bidiyo na gaba don samun shawarwari da labarurruka, life stories da suke faruwa. In kallon ka kenan na farko, ka danna subscribe ka kuma danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora. Na gode da kasancewa tare da ni.